أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatun wannan littafi na mai albarka, Umdatul Ahkam, mun tsaya a ƙarshen babin da yake magana akan shafa akan hufi, babin masu ala khuffaini kenan. Yanzu yau za mu tashi babin fil madhi wa ghairihi, babin da yake magana akan maziyi da waninsa. In aka ce maziyi ne maziyi? Ya ce huwa sa'ilu alladhi yakhruju min adh-dhakari inda haijani shahwa. Ya ce shine abin da yake fitowa daga gaban mutum wanda yake ɗa namiji yayin da ƙaramar sha'awa ta motsa, kamar yadda sauran littattafan fiqh suka yi magana a kai. Kuma me matsayinsa? Za mu ji in mun karanta hadisan insha Allah. الحديث الثالث والعشرون، حديثنا 23، عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه، daga Ali ɗan Abi Talib Allah ya yarda shi، قال ya ce كنت رجلا، ya ce ni na kasance mutum ne mazza'an, mai yawan fitar da mazi, على وزن فعال kenan. فاستحييت، ya ce to sai na ji kunya, أن أسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم، na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me hukuncin mazi. Me dalilin da yasa ya ce na ji kunya? Yace limakani ibnatihi minni, saboda matsayin yarsa a wajena. Me matsayin yar annabi a wajen Ali bin Abi Talib? Matarsa ce ko? Yace fa amartu al-Miqdad bin al-Aswad, sai na umarci Miqdad bin al-Aswad, Miqdad dan Aswad, ɗaya daga cikin sahabbai kenan. Fasa'alahu, ya tambaye shi. Faqala, sai annabi ya ce yaghsilu dhakarahu wa yatawadda. Duk mutumin da maziyi ya fito masa, hukuncinsa shine zai wanke gabansa, idan yana da alwala ya sake. Wato kenan maziyi hukuncinsa ɗaya da bawali. Walil Bukhari, a ruwayar Bukhari ya ce ighsil dhakaraka, ka wanke gabanka, wa tawadda, ka sake alwala. Wali Muslim, a wata ruwaya kuma ta Muslim ya ce tawadda, ka yi alwala, wandah farajaka, ka wanke gabanka, shine dai tsarki. Ya ce mazza'an wazani fa'al min siyagil mubalagha, wal muradu kathirul madhi. In aka ci in yadda ya ce mazza'an, yana nufin mutumin da yake yawan fitar da mazi. To shine sai ya tura Miqdad bin al-Aswad. Wannan shi yake nuna cewa wata kan tuntuni dama akwai kunya ta tsakanin sarki da sarki. Saboda kunyar da yake ji da nauyi, sai ya ga ba zai iya tambayar annabi saboda yana auren ƴar annabi. Wannan kuma abu ne abin yabo, ba aibu ba ne, haka ake so mutum ya zama mai kunya. Ba irin kunyar yanzu ta 'yan zamani ba, sarkin yanzu kana kallon sa yana kallon ka ido da ido, ido cikin ido. Ina fata mun fahimta. Duk abin da ya fito daga bakin sa ma faɗa maka zai, ba abin da ya dame shi. To wannan ba abu ne mai kyau ba. Wato hatta sahabbai ma wannan shi yake nuna mana cewa ijunan suna da kunya. Ali bin Abi Talib tambaya ce, gashi tambaya ce, fatawa ce ta halal, ba laifi ba ne dan ya sani, ilimi yake nema. Amma da yake tambayar akwai inda ya kamata, saboda ɗan nauyi da kunya, sai ya dakata bai tambayi annabi, saboda annabin lokacin shi ake tambaya, shi ne yake ba da fatawa. To gashi amma kuma nauyi yake ji da kunya, saboda annabi sirikinsa ne, annabi ya aura masa yarsa. To a wannan lokacin da ya tambaya, tura Miqdad bin al-Aswad, Miqdad ya masa wannan tambayar, sannan ya zo kuma ya ba shi amsa, ya ce gashi gashi ga abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ka yi. Da ya ce istahyaitu, ya ce biya aini hiyar lughatul fusha, a yaren larabci shi ya fi fasaha. Wa ya'ti biya in wahida kama fi qira'a, kamar yadda ya zo a karatun Qur'ani, inna Allah la yastahyi, ya zo da ya'un guda ɗaya ko inna Allah la yastahyi ya zai zama sai zo da ya'un guda ɗaya. Ya ce abubuwan da kuma za mu fahimta a wannan wajen shi ne maziyi wata kan kenan najasa ne, kuma wajibi ne wanke shi, amma kuma an yi afuwa game da fitarsa ɗan kaɗan. In dai har ya fita bai da yawa, mutum zai wanke shi, zai mutum sai matsayinsa ɗaya da bawali.
Yana da ɗaya daga cikin abubuwan da in ya fito alwala ta warware, domin yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke fitowa daga hanyoyin da najasa take fitowa, abin da yake karya alwala kenan. Don haka da kuma wannan hadisin za mu lura da cewa akwai wajabcin wanke gaba yayin da ya fito, domin hadisai da dama sun kawo. Akwai ruwayar da ta zo ma wa ghaslul unthayaini, mutum har sai ya wanke unthayaini in dai har mazi ya fito masa. Kuma abu na gaba shine ba dole ba ne ba a wajabta maka dan maziyi ya fito maka ba sai ka wanke jikinka gaba ɗaya sai kai wanka. Maniyi ne idan ya fito mutum dole sai ya yi wanka, amma maziyi matsayinsa ɗaya da bawali wajen wankewa. Ya ce kuma abu na gaba, baya isuwa wajen gusar da maziyi mutum ya ce zai yi da dutse kamar yadda yake wa bawali, istijmari kenan ko tsarkin dutse. Sai alhadithu rabi'u wal 20, hadithi na 24, an Abbad bin Tamim radiyallahu anhu an Abdullah bin Zaid bin al-As bin Asim al-Mazini qala shukiya ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an je an kai kuka, an yi wa annabi fatawa game da ni ar-rajul yukhayyalu ilayhi, mutum ne ya samu kokonto, annahu yajidu shay'a fi salati, yana jin wani abu a cikin sallah, me hukuncin sa? Ji yake kamar wani abu ya fita, me hukuncin wannan? Faqala, sai annabi ya ce la yansarif, ba zai juya ba, sallarsa zai ci gaba da yi. Wata kan kenan ba zai dawo ya ce zai kalli wannan abu ba hatta yasma'a sautan, har sai ya ji sauti, shine sautin fitar ne, sautin fitar misali idan tusa ne, aw ya ji da rihan, ko kuma ya ji ne warinta. Wannan shi yake tabbatar da cewa wato watakan akwai yaƙinin cewa kenan alwalar ta warware in ya ji sauti ko kuma ya ji wari. Ya ce kuma wannan hadisin yana nuna mana cewa watakan ɗan adam daga lokacin da ya zo ya tada sallah, shi shaiɗan ko da yaushe yana ne ƙoƙarin wasa da wautar da tunanin ɗan adam. Ibadar ma ba zai baka ka zauna lafiya ba, ba zai baka ka yi ta kai tsaye ba, ba zai baka ka yi ta cikin kwanciyar hankali cikin nutsuwa ba. Dole sai ya zo maka da ishkali, saboda in ya sako maka ishkali, ko da a ce sallar ba ta rushe duka ba, zai sanya ka tunanin da za ka yi sallar taka za ka yi ta, amma kuma ladan ba cikakke ba ne, zai zama naƙis. Ɗaya daga cikin manufofin shaiɗan kenan. Kuma abin da mu lura da shi shine ita shakka mujarradinta ba ta karya wa mutum alwala, ballantana sallah. Daga lokacin da mutum ya samu shakka, kawai me zai yi? Yaƙini. Kana da yaƙinin kayi alwala, alwalarka tana nan, eh, to kawai a haka za ka tafi. Kuma sannan yana nuna mana cewa haramun ne, ba a so ma kana cikin sallah kawai ka juya ba tare da wani sababi wanda yake a bayyana ba da yake nuna cewa alwalarka ta karye. Kuma sannan ita rihi da take fita daga baya da sauti ko da ba tare da sauti ba, in dai har ta fita, alwala ta kare. Da aka ce ba zai juya ba har sai ya ji sauti ko ya ji warinta, baya kora cewa idan ya yi ta ba sauti ba wari alwalarsa ba ta kare. In dai har yana da yaƙinin ya yi, ba ta yi sauti ba ko ba ta yi wari ba, alwalar dai ta yi, ta warware, sallarsa kawai sai dai ya je ya sake alwala ya zo sannan ya sake yin wata sabuwa. Hadisi na gaba ya ce alhadithu al-khamis wal 20, hadisi na 25, an Umm Qais bin Mihsan al-Asadiyya radiyallahu anha atat bi ibnin laha saghir, ta zo da ɗanta ɗan ƙarami, lam ya'kul at-ta'am, bai fara cin abinci ba, wata kan yaro ne kenan wanda ake shayar da shi, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta zo da shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa ajlasahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi hijrihi, sai Annabi ya ɗauke shi ya sa shi akan cinyarsa. Wata kan wannan shi ya nuna cewa wato ana kawo Annabi yara kenan, Annabi yana ɗaukar sa har ya ɗora sa akan cinyarsa. Fa bala ala thawbihi, sai wa Annabi bawali a tufafi. Fada'a bima'i, sai Annabi ya sa aka kawo ruwa, fa nadahu ala thawbihi, sai ya yayyafa ruwa akan tufafinsa. Inda ya bawalin sai Annabi ya yayyafa ruwa a wajen. Sai ya ce walam yaghsilu, amma bai wanke ba.
Annabi bai wanke wannan wajen ba, ba a kama shi an matse ba, kawai yayyafa ruwa yayi. Wa fi hadithi, a hadisin na Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha, hadisin na Aisha ta ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam utiya bi sabiyin, an zo wa annabi da yaro, fa bala ala thawbihi, sai shi wannan yaron yi wa annabi bawali a tufafi. Fada'a bi ma'i, sai annabi ya sa aka kawo ruwa, fa atba'ahu iyyahu, sai kawai ya bi wajen da yaron ya yi bawali da ruwa, bai wanke tufafin duka ba. Wani Muslim, a ruwa Muslim ya ce fa atba'ahu bawluhu, sai annabi ya bi bawalin da ruwa, walam yaghsilhu, bai wanke wannan tufafin ba. Wannan shi yake nuna mana cewa watakan yaron da ake shayar da shi matuƙar bai fara cin abinci ba, idan ya yi bawali za a iya yin yayyafa ruwa, ba dole ba ne sai an wanke kaya. Amma kuma za mu karanta a gaba akwai inda aka zo da kuma yarinya ita ma ba ta fara cin abinci ba, ta yi wa annabi bawali amma kuma aka wanke. To me dalilin da ya sa aka shi wancan aka yi yayyafi, shi kuma wannan aka yi ne aka wanke? Ya ce abubuwan da mu ɗauka a hadisin nan shi ne baulul gulam wa illam yakul ta'am, ya ce shi bawalin yaro ko da bai fara cin in dai bai fara cin abinci ba. Sannan kuma in aka yi yayyafi ya wadatar. Matuƙar shi wannan yaron bai fara cin abinci ba, domin abu wannan bawalin da ya yi da ruwa, in dai aka bi shi da ruwa ya yi. Kuma wannan shi yake nuna cewa ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin kyawawan ɗabi'unsa da tawadu'unsa, yana ɗaukar yara. Wato ba abun burgewa ba ne ka ce kai ai ba ruwanka da 'ya'yan mutane, ba ruwanka da ɗauka, ba ruwanka da kaza da sauransu. Shi yasa wani ya taɓa zuwa ga Annabi ya ɗauko ɗaya daga cikin jikokinsa ya rataya shi a wuya, ya nemi masa wasa, ya mamaki, ya ce tab, ya ce yanzu haka kuke sangarta yara, kuke musu irin wannan wasa? Ya ce ai ina da irinsa sama da guda 10 a gida, ko dai ban taɓa ɗauka ba. Sai Annabi ya ce to idan Allah ya ɗauki rahama daga zuciyarka ya zan yi maka? A wata ruwaya kuma ya ce man la yarham la yurham, ai duk wanda ba ya tausasa ba za a tausasa masa ba. Wato yana daga cikin hikima hatta sakan wa yara fuska, domin me ya zamana cewa ta hanyar wannan ne za ka san waye shi, za ka yi masa wa'azi, za ka yi masa gyara, za ka yi masa kaza, za ka yi masa kaza. Ba wai burgewa ba ne tsakaninka da yaro kawai sai hantara, sai hantara, sai harara, sai zagi. Kuma wannan hadisin yana nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda kyakkyawar ɗabi'arsa da kyakkyawar mu'amalarsa, shi ya ma zuba ruwan da wannan yaron ya masa bawali, kuma bai yi faɗa ba. Wata kan da ba dan Allah ya sa wannan yaron ya yi ma wannan bawalin ba, wannan yarinya ta yi wannan bawalin, da ba za mu san haka ba. الحديث السادس والعشرون، حديثنا 26، عن أنس بن مالك رضي الله عنه، daga Anas ɗan Malik Allah ya yarda da shi, قال ya ce جاء أعرابي، wani mutumin karkara, mutumin ƙauye. Abin da na manta ban gaya mana ba a baya, hadisin da yake magana akan cewa shi bawalin yaro yayyafi ake masa, na mace kuma wasu ma ana wanke shi, wasu malaman sun yi maganganu da dama akan haka. Wasu suka ce shi namiji galiban ya fi karkata ga ruwa, ita ko mace ta fi karkata mafi yawanci galiban ɓangaren jini. Wannan shi ne dalilin da ya sa aka wanke. Wasu malaman kuma suka ce saboda a'a, shi namiji, shi yaro, shi namiji wajen mafitar bawalinsa guda ɗaya ne, ita kuma mace ba ɗaya ba ne, yana intishari. Wannan shi ne dalilin da ya sa, da sauran dai maganganu da dama da malamai suka yi, ba za mu ce za mu tsawaita muna bayani a kansu ba saboda lokaci. Hadisin na gaba yake cewa an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, ya ce ja'a a'rabi, ya ce wani mutumin karkara ya zo, fa bala fi ta'ifatil masjid. To shi wannan bawan Allah sai ya je wata nahiya ta cikin masallacin wani ɓangare, kawai sai ya tsuguna ya bawali. Fa zajara nasu, sai mutane suka yi yunƙurin hana shi ne, suka tashi suka yi masa ca. To fa nahahum Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi da ya ga haka sai ya hana, sai ya ce ku dakata, ku ƙyale shi ya gama. Annabi ya ce a ƙyale shi, yana yi wasu magana kuma suka ƙyale shi. Falamma qada bawlahu, lokacin da ya gama bawalin, amara Annabi sallallahu alaihi wasallam bi dhanubin, sai annabi ya ce to a kawo guga wanda aka ciko shi da ruwa, aka ciko guga da ruwa aka kawo. Min ma'in, na ruwa, fa uhriqa alai, sai aka kwaraya akan wannan bawalin. Da aka kwaraya akan wannan bawalin shikenan, sai annabi ya ce a kira shi, aka kira shi. Ce to kaga nan wajen waje Ne wanda ake yin sallah, ake zikiri, ake kaza, ake kaza. Ba dan bawali aka yi shi ba. Ka ji ko? Ya ce wannan shi ne dalilin da ya sa ya wata addu'a, ya ce kai, Allah ya ji kansa, ya ji kan Annabi Muhammad, ya musu rahama, ya sa sa aljanna, bayan su kada Allah ya ji kan kowa, kowa shi ya sa shi a wuta. Annabi ya ce ai rahama Allah ta yi mana yawa, ni da kai kaɗai ai ka takure abu wanda yake mai faɗi, mai yalwa. Me dalilin da ya sa wannan abu? Saboda Annabi ya nuna masa kyakkyawar ɗabi'a da kyakkyawan hali da kyakkyawar mu'amala, ba da ke shi ba. Akwai malamin da suke cewa shi wannan ma wanda ya zo ya bawalin nan yana sane ya zo yi, turo shi aka yi, ɗan leƙen asiri ne. Da Annabi ya bari an dake shi, idan ya tashi zuwa ba wa mutanensa rahoto sai ya ce to sawa yake a daki mutane, dan da na je masallacinsa an dake ni. Kuma sai Allah ya sa da ya zo ɗin kuma an yi ne, an yi masa ca, Annabi ya ci mutane shi. Annabi ya masa kyakkyawar lafazi da kyakkyawar kalma. Da aka yi masa wannan abin ya ji daɗi, ya nuna ya farin ciki, shi ne wannan addu'a. Kuma za mu ga akwai hikimomi da yawa. Wannan shi yake nuna cewa watakan idan mutum ya zo yana bawali ba a sa a tashe shi. Dan da an tashe shi zai iya shiga matsaloli. Ba waje ɗaya tashi ya zo ba ya tsuguna yana ɓatawa. In suka wo kansa suka yi masa ta, idan ya miƙe ba waje ɗaya zai ɓata ba, zai ɓata gurare da dama. Zai iya kuma tashi ya gintse bawalin kuma bayan ya koma ya samu wajen da zai tsuguna ya iya zuwa. Ko kuma idan ya yi ne, ko kuma bawalin ya ta zuwa ya tsayawa. Da matsaloli dai iri-iri da dama. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam magana ɗaya kawai ya faɗa ce ku ƙyale shi. Amma idan da za ka duba wannan maganar a ƙyale shi, akwai abubuwa da dama na hikima a ƙarƙashin suna da yawa. Abubuwan da suke ciki, dan da an bar shi, da an bar su sun yi masa wannan caɗin, da cutuwa zai cutu, kuma masallacin zai cutu, kuma mutane su cutu. Amma sai Annabi ya dakatar da su, shine har yi wannan addu'a. Ina ma fata mun fahimta. Ya ce Annabi sai ya sa aka kawo wannan ruwan aka kwaraya a wannan wajen. Wannan shi yake nuna cewa kuma da aka kwaraya a wannan ƙasar, ba a kwashe wannan ƙasar ba, ba a fita da ita ba. Wannan shi yake nuna cewa da a ce a masallaci mutum zai zo ya bawali ko a wani waje inda ake sallah, da za a ciko wani abu da ya rinjayi bawali, a zo a kwaraya a wajen a zuba, shi kenan wajen ya tsarkaka. Ƙasar ta yi ta tsarkaka, ba sai an kwashe ta an yi mai ba, an ce za a yi waje da ita, za a fita da ita. Sai hadisi na gaba, al-hadithu sabi' wal 20, hadisi na 27. Ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abi Hurairah Allah ya shi kara ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin sallam ya kula yana cewa al-fitratu khamsun, ya ce sunna guda biyar ce. A wata ruwaya kuma aw khamsun min al-fitrati, abubuwa biyar suna daga cikin sunna. Yace al-khitan, a ciki akwai al-khitan, shine shayi. Wato sunna ce ba ƴar ƙarama ba. Shi yasa ɗaya daga cikin abubuwan da Allah maɗaukin sarki ya ce wa idibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Akwai malaman tafsirin da suka zo suka yi ta'ammali da wannan hadisi suka ce waɗannan abubuwan ne. Shine al-khitan, akwai shayi. Wal istihdadu, da kuma al istihdadu shine aske gashin mara. Wa qassu sharibi, da kuma qassu sharibi shine datse gashin baki. Wa taqlimul azfari, da kuma yanke farauta. Babu hikima kamar farautan ka zako zako ana kallo. Saboda akwai matsaloli da dama shi ma zai iya haifar da mutum ne. Sai mutum ya dangwali ko ya ɗauki ƙazanta ko ya taɓa ta, ya zama da cewa wannan farautan sun dankale ta sun ajiye ta, kuma ya zo ce zai ta'ammali da hannunsa. Wa naftul ibti, da kuma aske gashin hammata. Wato musulunci addini ne wanda yake na tsafta. Hatta tsafta an koya maka, an nuna maka yadda za ka yi. Waɗannan abubuwan suna ɗaya daga cikin sunna. Shi yasa Annabi Ibrahim waɗannan abubuwan gaba ɗaya ya yi su. Ina fata mun fahimta. Ya ce al-khitan wal istihdad wa qassu sharibi wa taqlim al-azfari. In muka duba nan wajen da aka ce al-khitan shine yin shayi.
Annabi Ibrahim lokacin da Allah maɗaukin sarki ya ba shi umarnin yin shayi, ya yi shayi, shi yi wa kansa da kansa. Ya sa wasu malamai suka ce sai da ya ɗau lokaci bai warke ba saboda yanayin lokacin da ya zo yi wa kansa, gaggawar da ya je wajen yi wa kansa. Da Allah ya ba shi umarni kawai sai ya je yi. Yana yi sai kuma Allah ya ce, dan me za ka yi gaggawa? Ban gaya ma yadda za ka yi ba. Ya ce ai saboda ba na son na saba umarnin ka. Ina fata mun fahimta. Ya ce wa istihdadu kuma sai aske gashin mara. Wa qassu sharibi da kuma datse asharib shine nan gashin baki. Ba wai burgewa ba ce, ba addini ba ne kaga mutum ya bar wai gashin baki. Wai me shi gani yake abin burgewa ne. To mu a shari'a abin da aka ce shine a datse shi. Kuma za ka ga mafi yawanci Annabi sallallahu alaihi wasallam ai cewa yi a datse gashin baki a tsayar da gemu. Khalaful majus dan sun saba wa majusa. To amma za ka ga yanzu a zamanin nan za ka ga mutum ne ya bar ne ya aske gemun da Annabi ya ce a bari, gashin bakin kuma ya ne ya bar shi ma har yana murza shi, yana murza shi. Wai shi gani yake menene wani abin burgewa ne zai mutane barazana, zai ba mutane tsoro. Wannan abin da ya ɗabi'a ce ta majusawa. Annabi kuma ya ce khalaful majus, ku saba majusawa. Dan haka sai mutum ya ringa datse shi. Wa taqlimul azfar kuma da yanke farauta.